بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النور المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين، وآله الطيبين السادة الجر الميامين، وصحابته الأكرمين، ومن والاه بإحسان واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. آمين. وبعد، jama'a, gashi an ce sannu ba ta hana zuwa, sai dai wai a daɗe ba a je ba, a kwana a tashi wannan zurfar rijiya gashi an yau Allah ya nuna mana mun dawo algunya. Za mu tashi inda muka kwan fasali wanda yake batun imani. Fasali wanda yake batun imani, wanda Shehu Abdulkadir yake cewa faslun wa nataqidu anna al-imana qawlun bil lisan. Amin. Wannan fasali kenan muna kudurcewa shi da imani faɗa ce a harshe wa ma'arifatun bil janan, kuma sani a zuciya, mana ƙudiri a zuciya, wa amalin bil arkan, kuma aiki da gaɓuɓɓa. Tarifin imani kenan. Yazidu bi ta'a wa yanqusu bil isyan, yana karuwa da aikin kirki kuma yana tawaya da saƙo. Wa yaqwa bil ilmi, yana ƙarfafa da ilimi. Wa yad'ufu bil jahli, yana raunana da jahilci. Wa bit tawfiqi yaqau, amma duk waɗannan ba su suke samar da shi ba, samuwarsa da ganin damar Allah ne ya datar da kai ga imani shi kenan. Idza almar'u lam yakutau sa'idan ta'addala raja'u murabbihi wa huwal mu'ammilu. In ba a rubuta mutum arziki ba, fatan mai sa rai sai ta tarbiyyar mai raino sai ta tafi a banza. Wa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa allazi rabbahu Fir'aunu mursalu. Da Allah ta shi gwada haka cewa imani daga gunsa ne. Musa ibn Imrana wanda ya zama kalimullahi sai ya ce Fir'auna ne zai raine shi. Musa Samiri shi kuma wanda ya zama mal'unullahi sai aka ce Jibrilu ne zai raine shi. Musa Samiri rainan Jibrilu ne, Musa bin Imrana rainan Fir'auna. Ashe ba a mi rainan ba ne ma, a mi muwafaƙan ne. Subhanahu min wahidin la sharika la. To shine cewa bit tawfiqi yaqau. Na'am, ibani faɗi ne a harshe, ƙudiri ne a zuci, aiki a gaba, yana daɗuwa da ɗa'a, yana tawaya da saƙo, yana ƙarfafa da imani, yana raunana da jahilci. Amma duk wannan ba su suke ba da shi ba, ganin damar Allah ce take ba da shi. Allah ka ba mu, Allah ka sanya mu cikin muminai, kamar da Allah ya ce fa ammal ladina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun. Suratul Tauba. Amma alladhina amanu, waɗanda suka imani, bazadatum imanan, ayoyin Allah sai suka daɗe su imani, wa hum yastabshirun, suna cikin farin ciki da imaninsu. Allah ka sanya mu cikin su. Kuma jaza alaihi ziyadatu. To nan za mu dan ja karatu ya gara, domin in ba manta ba a baya dunna fasalin wannan mas'aloli a can a rabe-raben a rukunai hudun nan a ƙarƙashin rabe-rabe 41. Sai dai babu laifi mu sake sassaƙo mu ƙara wato ɗan faɗaɗa wasu matsaloli a cikin wannan nukuɗa ta imani, domin abin da a taƙaice aka yi. Babu laifi an zo maganar imani akwai rigingimu waɗanda a can na sharɓe su, za mu iya ƙaro su a nan don a daɗa faɗaɗa a ma'aluma.
Da haka jama'a, ma jaza alaihi ziyadatu jaza alaihi nuqsan. Shehu yake cewa abin duk da yayi wuyar ya daɗu to zai yi wuyar ragu. Wa qala ta'ala, ya kafa hujja kan wannan aqida da faɗin Allah: wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Saboda masu cewa imani baya karuwa baya raguwa, shine yake ba da hujjoji da suke nuna karuwarsa. To ko duk abin da zai kiwaye karu zai kiwaye ragu. Wa qawlu azza wa jalla liyastaqina alladhina utul kitaba wazdada alladhina amanu imana. Liyastaqina alladhina utul kitaba, domin waɗanda aka ba littafi kafin mu su samu yaƙini da waɗancan ayoyi da aka saukar. Mu kuma allazina amanu yazdada allazina amanu imana, mu ƙara imani da alƙur'ani. Allah ka daɗe mu. Wa ma ruya an ibn Abbas wa Abi Huraira wa Abi Darda'i radiyallahu anhum annahum qalu, daga hujjojin da suke nuna imani yana ƙaruwa yana raguwa, hadisi da aka ruwaito ko athar da aka ruwaito daga waɗannan manyan sahabbai sun ce al'imanu yazidu wa yanqusu, imani yana daɗuwa kamar da yana tawaya. Wa gayar zalika mimma dulu sharhu, da wani waɗannan maganganu da suke karfafar aqidar daɗuwar imani da raguwarsa, wanda bayanin su inji Shehu ya ce zai tsayi ba sai an tsawaita maganganun ba. Yana da ishara ko raddi ne ga masu inkarin daɗuwar da raguwar. To wannan waqad ankaratil ash'ariyatu, kuja layi kanta, na daga cikin nukudodin da ya ta cancanci a jawa layi. Waqad ankaratil ash'ariyya, domin ta kan haka muke daɗa tabbatar da akwai shigogo a cikin babu ma'arfatis sani'i da aka samu ga wannan littafi mai albarka. Domin waqad ankaratil ash'ariyya, hikimar faɗan wannan, duk wanda ya ƙara wannan magana, abin da yake ƙoƙarin ya nuna cewa shi Abdulkadir ba mutum ma ba ash'ari ne ba, bai ma yadda da ash'ariya ba. Dan gashi da ya tashi wato nasabta inkarin ziyadatul imani wa nuqsanihi sai ya nasabta wa ash'ariya. Wannan ba magana Shehu bace, wannan ba magana Shehu Abdulkadir bace. Babbar hujja daga cikin hujjojin da yawa za mu zo mu sharhanci maganar bayanan da ne a baya, ku ƙara kuma akai aqidatul akabiri. Za ku gani a cikin aqidatul akabiri ya yi jinjina ga mazahibu na fiqihu, ya ambaci malikiya da Hanafiya da shafi'iya da hambaliya. Sannan a ɓangaren aƙida kuma ya keɓanci ash'ariya da yabo, wanda ya nuna akan aƙida ash'ariya yake a aqidatul akabir ta cikin algunya. Saboda ba lokaci ne za mu dawo a daɗa fiffitar da abubuwan a sharhance, amma dai a duba aqidatul akabir za a ga ya keɓance ta da yabo. Ya soki mu'tazila, ya soki hashawiyya, su ne mujassima aqidatul akabir, ya soki qadariyya, amma ya yabi ash'ariyya. Taka wannan ku ja mata layi. A fuska ta biyu, duk littattafan da suke hannunku na ash'ariyya ku duba ta inda za ku gane wanda ya wannan ƙarin bai san ma me yake ba. In za ka soki ash'ariyya, nemo abin da aƙidar ta ce, sai ka sa Shehu ya so, sai ka ari bakin Shehu ka ci albasa ka soki ash'ariyya. Ya za ka ɗauko abin da ba aƙidar ta bace ka ce Shehu kuma ya soke ta da abin da ba aƙidar ta bace nan kuce mata. To duk littattafan ash'ariyya na ƙalubalance salafiyar duniya duka su kawo littafi ɗaya na asha'ira da ya nassanta imani baya daɗuwa ba raguwa, su kawo in sun isa. Mu ne asha'ira, wa kullu ilmin yus'alu anhu ahluhu fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tun daga kubural kubura har hafida in ka isa ka kawo gun.
Babu wannan magana altafan ash'ariya, akasinta ne akwai. Dukkan littattafan ash'ariya abin da suke cewa al-imanu yazidu wa yanqus, dukansu haka suke. Da haka wanda ya wannan ƙarin jahili ne, bai kuma iya ƙaryar ba, yana buƙata mai ahem. Wa huwa fil lugati tasdiqul qalbi al-mutadammin lil ilmi bil musaddiq bihi. Dan haka nan wannan matsaloli jama'a ku yi haƙuri, ko an takaita su dole a faɗaɗa, domin yanayin ne haka. Idan ba a faɗaɗa bayanai ba aka tafi saboda tunanin a sauke a sa wani, to za a zo ana abin da ake cewa kitso da kwarkwata, za a zo ana tufka da warwara, za a zo ana kwan gaba kwan baya. Wallahi musamman yanayin da muke ciki yanzu yanayi ne wanda an zo an shiga an yi dake ƙwarai cikin al'asharatul mutaqarribati ila al-kubra. In dama haza wa lam yahdus lahu ghayrun lam yuka hayyun wa lam yufra bi mauludi. Ai ga misali yanzu, har yanzu ba a kwan bakwai ba, a cikin satin nan akai muƙabala ta da 'yan salafiya. Ku kalla jama'a, menene kafin ma maganar mu da su, shi Allah subhanahu ta'ala menene sirrin risala ne gaba ɗaya? Tauhidi ne. Me ja rigima ta da su shekara 7 8 an tafi 10, wannan dagar ta wannan rubuce-rubucen me jawo ta? Amma ku kalli zamana da su, a zatona yadda da hannuna na ɗauki Ihya'ul Aqida al-Islamiyya sahiha na ba su, tauhidin za su fara bajewa mu tattauna. Sai suka ɗauko tarihin sunan wani rawi, Amru ɗan Yahaya ɗan Amru, suka ce shine mai daraja ta, shine nukuda mai daraja ta farko. Na fa da hannuna na ba su Ihya'ul Aqida, na ba su muqaddima ta ɗaya, na ba su muqaddima ta biyu, kuma na san suna da su kan in ba su ciki da bai, sun sani suna da asa Musa, na tabbata suna da as-salafiyya ma asma'illahi rausuna, suna da at-tahalil, duk waɗannan muswaddatu da nai suna da su. Amma ku duba da mi suka zo, kuna zatan to ni jin daga na abin yaban tsoro, kuna zaton mutumin da ake rigimar nan da ma'asali kan aƙida ne, kuma aka jazare rubutu ya faɗaɗa, har yau kaga cewa an zo ga gacin da ya kamata kai ƙoƙarin ƙwatar kanka. In ba za ka iya tauna maganar aƙida ba, ya kamata ka zo wurin da za ka ce ka zo a yi muƙabala da kai, sai ka ɗauko maganar Amru ɗan Yahaya ɗan Amru ɗan Salama. Ku kalli wannan. Yanzu na zauna, abin da yasa na fara ma da zancen, wani yan uwa ke ce ashe damun wai zaman da aka yi sun fitar da nasu ƙasar din sun daddatsa wasu abubuwan. To in gaske ne wani aiwata ce, ya ga namu ya fita kuma ku fidda naku kun datse wasu abubuwan. Na ɗaya kenan. Na biyu, ai ba a ma zauna ba tukun, ai ba zauna ba, me aka wannan zama ne. Da farko dai su da kansu suka ce suna da nukuda 117, daga baya suka ce 114. To su suka san nawa ce dai. Wannan ittirabin za su haɗa mana shi a gaban mun haɗu. Bai dame mu ba in 14,000 ce, mu a shirye muke mu arba a kanta. Domin me? Ko dai ta zama gaskiya karɓar ta yafi komai sauƙi gunmu, ko ta zama ƙarya rusa ta yafi sauƙi gunmu kan komai. Ba a mana wannan dabarun. Wanda yanzu misalin ma kenan da na ɗauko, saboda ‘yan uwa da ake lasifika da suka riƙe ana ta kukan ƙasar ɗin ba a jin maganganuna, sai a ƙarshe To duk da dai iya na ƙarshen da ya fita ai ya nuna mutum fasalin dagar. Iya na ƙarshen. To amma ina muku albishir, an ɗauka da bidiyo kyamara tawa, kuma an sa muryata ta fita raɗau a ciki. Don haka masu fitar wannan in an tashi su zo in ba su kaset ɗin, su je a fitar da wanda ma zai zama kalli ka ji. A ga yanayin zaman, ba wai muryar ba kawai, har da hotonmu duka, kuma muryata ta fita raɗau a ciki. Suna faɗa ina mayar musu. To abin ɗan wani jan hankali da zan wa ‘yan uwa, a ji da kyau. Don haka za mu ke bin al'amura da dukka, muna sharhantar su har hatta ta bayyana lahum annahu alhaqu. Saboda watakila arhar farashin da suka ji ina ta cewa a gyara mana mu karɓa, a gyara mana mu karɓa, sai suke ganin za a iya mana wayo kuma. Ai da za a iya mana wayon ba za mu ta kiran a zo a gyara mana ba, saboda baka isa kai mana wayo ba, duk dabararka, ko ta ilimi ko ta gogewa. In ta gogewa ce, dukkan su waɗannan sadda na fara wa'azi ba wanda ya aka yi wa kaciya. Dukkan su waɗannan ina wa'azi ba a sha su ba. Waye ya isa cike min dabara? Na'am, su haɗa dabara su, na san ba tasu bace kawai, amma ba su sani ba. Babu wani bawahabiyan da a yau ya mallaki dabarar da zai mun wayo da ita, Allah bai yi shi ba. Shi yasa suke ta daba, suke ta kulle kullen su, dariya nake musu. Na san za a yi wannan dabarar. Aka zo aka ɗauko ni rawi aka banka ni. To ga wannan nukudar ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud a ɗan zaman nan na, saboda ni ina ta jiran su ne har yanzu ma ban bi, in ban da mas'alar wannan sunaye, ban bi tattaunawar da muka yi bi na ilimi don in bi sawunta ba, domin mun rabu da su an yarda cewa yadda na fito musu da mas'aloli na za su fito min da nasu, su tanaji dalilansu in tanadi nawa, kuma a sa ranar zama. Wanda sakamakon wata kalma ma da shi abokin tattaunawa ta yayi, na yi wani tunani. Sadda yake maganar cewa sai dai a yanzu ya faɗa in ba shi amsa, kuma magana ake fa kan tarihin asma'ur rijal. Ya ka littafai, ya je iya bincikensa ya gama tsaf, kuma ya zo na cewa da ni a gun yake so. Eh, abin da ya faɗance haka ne ko ba haka ba ne? A gun ba fa maganar farilla ake ko sunna ko mustahabi ba, tarihin sunan mutane ne ya ɗauko. A to aini wannan ƙarfi ya ƙara na gwiwa. Tunda dai kun ga daga shafi na 238 maudu'in da ya ɗauko daga nan ya fara. Firya alabni Mas'ud. Ina shafi 237 da suka ƙunshi mafi girman maudu'an littafin. Ina suke? Hudubatul haja da na ce inda wanda zai gyara min a duniyar salafiya na shirya. Innal hamda ba ta da asali a nasi, kaga suka tsallake wani. Da ita na buɗe littafin. Na ce wanda duk ya ce innal hamda da zimmar riwaya yake karanta ta annabi jahili ne. Sai dai alhamdulillah, amma innal hamda in mutum ya isa ya ɗauko nukuɗar ta inda na ɗauko. Fara karɓan malaminka kan yaɗa innal hamda. Kawo hujjar ku ta yaɗa innal hamda. Kuma kullum ko a ranar ma an yi innal hamda lillahi nahmad, fara karɓar innal hamda. Ga mu'akhazat na luga, dalibul haqqi la yaba bil ismi, ma'akhiz lugawiyya ukhra, man as'ara la yanamu, shahadatu salafiyya fil mizan, khiyanatun fi ardh an-nusus, sana'ul ulama'i ala Ibn Taymiyyah, al-idra'u wal gulu Ibn Taymiyyah, Shakwa Zahra, Baqiyatu ma ja'a min al-guluwi fi Ibn Taymiyyah. Duk wannan fa suna ga an tsallake duk wannan. In karanta da Hausa, ma'ahiz na luga, gyara kan usulubin larabcin da suka yi. Ban yi wannan dan nuna ina iya larabci ba, saboda su suka matsa sai sun nuna ban iya ba. Shine ni kuma na shafa kansu na nuna ba alfahari nake ba, ɗan dai larabcin da na iya a dai wannan ƙasar da ake burga miyar kuka da a tsaye da ruwanta da daddawa, ban jin wata mace ta yi bajinta haifar ɗan da zai ban tsoro a larabci ba a yi shi ba wallahi. Da sun ci gaba da min raddi kawai, ba ruwana da wannan ƙananan kusakurai da suka yi ta yi na larabci, ba abin da ya dame ni. Su suka tasan lallai sai an nuna min an zauna a Saudiya. Don haka ni kuma nuna musu lallai ba su gane komai ba na Arabiya. Kaga an tsallake waɗannan duk ma'aikacin nan na luga su man as'ara, duk wannan ba su tauna ba. Shahadar malamansu wadda na sa a ma'auni sun gudu sun batta. Ha'incin malamansu gun bijirar da hadisai sun gudu sun batta. Wuce makaɗi da rawa na malamansu gun yaban malamansu sun gudu sun batta. Farmaki kan na faɗi kan matsalar shakawa sun gudu sun batta. Ragowar tsince-tsincen da na yo na zamiyar kafan malumansu kan malaminsu sun gudu sun batta. Sannan a faɗo wannan madhali na ɗaya ne duka, ka faɗo madhali na biyu. Idan ka faɗo madhali na biyu za ka ga rumuzu da algazu maukibi. Aibata ni da cewa na hau doki ana kabbar bari an bi ta gindin masallaci, na yi musu bayanin sunna ce ta tatta, sun gudu sun batta. Farmakinsu kan azifata lazifa da raddin da nai sun gudu sun bashi. Da'awar waiwali ya san abin da ya ɓuya a ƙarƙashin rai da amsar da na ba su sun gudu sun batta. Ya fice ga sunna, na gaya musu wa yake wa sunna ya fice da ƙifce da zinɗe da gulma, sun gudu sun batta. Da'awar kira zuwa ga riko da alƙur'ani da sunna sun gudu sun batta. Duk mu dasa bid'a ce, gyaran da ne musu kan ma'anar hadisin sun gudu sun bashi. Da'awar ana son mu jaddada imani da bayanin da na yi musu kan ƙaryar wannan da'awar sun gudu shi ma sun bari. Intisabi ga sufanci da suke cewa bid'a ne da amsar da na ba su sun gudu sun batta. Da'awar intisabi ga salafiya ko ga izala ba su ban amsar tambayoyin da ne ba. Sunan ahli sunna kansa na ce kai tsaye bid'a ne, ba su ban amsa ba. Ta'arifin bid'ar da raba ta gida biyu na ce ƙarya ne, sun gudu sun bar wannan. Batun musabaga na ce har yau ban ga ɗan da ya kare ta ba, sun gudu sun bar wannan. Hana bauta wa Allah da sigogin da muke bauta mai, ita ma ba su ɗauko ta ba. Bauta wa Allah da Allah, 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 sun gudu sun bar ladansu. Ɗaga murya da zikirin Allah sun gudu sun bar ladansu. Taruwa ambaci Allah sun gudu sun bar ladansu. Duk wannan mawdu'an fa suka tsallaka suka koma magana kan Amr dan Yahaya dan Amr dan Salama. Wai na ce da'ifi ne ba da'ifi, ina duk wannan a littafi ɗaya. Wannan kuma kan ku ɗauka adadin mawdu'an kenan wanda aka wa fihirsa kenan. A ƙarƙashin kowane mawdu'i nan akwai mawdu'ai. Misali, mawdu'in da suka ɗauko suka zo muka tattauna, suka ɗau mas'ala biyu, mas'alar Mas'udi, mas'alar Amru ɗan Yahaya, su bi waɗannan suka ɗauka rak. To yanzu a zaman nan nawa da na bi mas'alar da take ƙarƙashin hadisin Abdullahi bin Mas'ud na Darimi da suka ɗauko shi suka raina suka zo mu tattauna a kai, sai da na ƙirga a iya zaman da ne nan a gurguje, sai da na ƙirga 35 matsala a ciki. Ba dan lokaci ba da na karanta su, amma ai ba komai za mu haɗu.
Yana cewa ya zo da matsala 100 ba, na ce ai ƙarshen ta ni kuma yanzu ka faɗa min 100, 100, 114ɗin, duk da dai ba mu san nawa bace ma, 117, ba mamaki ni kuma in fitar da 300 ko 400. Kaga na san ka miƙa min a 200 ko a 300, sai in fitowa da duniya ka bi ni a matsala 300. Sai mu dawo kan 114ɗinka ko da 17nka, na ga wacce ce ka fi ni gaskiya na karɓa, wacce na fi ka gaskiya in lazimta maka hujja, ko ka karɓa ko ka karɓa kai ta shafa. Wacce ce in ma ya kama duka zan baje in baje su du, dan hali ya nuna abin da zai faru kenan. Babu wani abu na gaskiya tunda aka fara da irin wannan tsarin. Mutumin da dai matsalar da ta fara rigimar fashi ne, hadisi ne a cikin Musnadu ko kuwa Sunanu na Darimi, da Albani ya ɗauko shi ya farma sufaye a kadaki, sai ya samu babbar matsala a isnadin hadisin, akwai rawi da aka yi ittifaki za'ifi ne, duk littattafan jarhi da ta'adili sun soke shi bisa ittifaki. Tsirarin da ya aka suka ware babu malamin da ya izinarsu, babu malamin da ya izinarsu. Ina da littattafai sun kai 40 na malaman jarhi da ta'adili, dukkansu sun haɗu da'ifi ne. Wasu ma sun abu ya wuce maganar rauni a riwaya, ya zama har rauni a shi a kankin kansa, suna wanda suke cewa shi kansa ba yarda ba mutumin kirki ba ne, akwai wanda ta kai su ga wannan. To sai aka ɗauko rigimar wai shi za a inganta duk wannan dagar da wannan za a buɗe ta, kai kana ga wannan ya shirya me wannan wasan ya yarda da kansa. To abin da ya faru, hadisin ya musu daɗi, sai dai kuma za'ifi ne. Eh, ya musu daɗi cewa ga lafazinsa yadda Albanin ya kawo, ba mu hankici ne. Lafazinsa shine kunna najlisu Amru ɗan Yahaya ɗan Amru ɗan Salama. Duk da ababin adalci da amana, ran Juma'a na gaya muku faɗinsu a cikin Ibn Hibbana ya kawo shi cikin Siƙatu, na duba ban gan shi ba. To Allah cikin ikonsa da na matsa da bincike na gano shi a cikin Ibn Hibbana a Siƙat. Amma abin da ya kawo kuskuren rashin ganinsa a karan farko, wato na yi wahamin ko tabi'i ne, sai na tafi Musnadi na tabi'ai inda ya yi tarjama ruwatu, sai ya zama na atba'u tabi'i ne ya kawo shi. An ji da kyau? A atba'u tabi'i ne kawo muku. Kun san kullum muna neman inda gaskiya take mu furta ta. Da haka da na ce babu shi a cikin Siƙatu na Ibn Hibbana, wannan kuskure ne. Lallai na gan shi daga baya a ciki akwai shi, sai dai wannan bai canja komai ba, yana nan a da'ifinsa. Wannan kuma sai radda muka haɗu, yana nan a da'ifinsa. A to ai dama batun dawowa, ai wannan dole ne. Me aka tattauna? Amru dan Yahaya ya zama addinin mu? A fara rigima kawai ta kare kan Amru dan Yahaya da hadisin Mas'udi, shike nan duk dagar, ai ba zai yiwu ba. Ga mas'aloli da na zubo ko a iya shi wannan littafin kawai, banda kuma sauran littafan dinna ba. Yanzu abin da ya ragu ma wanda ban ba su ba dan saboda samu munawala, kamar shi a samu san na samu shi, dan a lokacin babu kwafin da zan ba su, zan aika musu. As-salafiyya ma asma'ul husna zan hada musu da shi. At-talil fi radd abadili risalati asanil aqawil zan hada musu da shi. Azumin Rajab da suke ta haushin bai da asali, bai da asali, zan hada musu da shi, yana da asali. Rubutun da ne kan maulidi zan kara musu da shi, maulidi yana da asali. Tawassuli da ma'aikin Allah yana da asali, duk zan kara musu waɗannan. Saboda me? Ta haka babu inda gaskiya za ta fito irin wannan zaman a zauna. Amma dai wannan rainin wayo, in za a dinga irin wannan ana barin mutum ya koma gefe rainin wayo, sai a ja abin ya tafi kamar danko.
A zauna da mutum ya zauna da daidai shi wanda za ka in ka bulla ta can a datso ka ta can. Hatta ta bayyana lahum annahu alhaq. Da abu ne na gaskiya, mu abin da muke faɗa in an zo da magana ta gaskiya sahihiya za mu karɓa. Saboda ga radda magana ta inganta to ba taka bace mu a gunmu, ko ba kai muka ba. Balle har ma ta yi mana wani nauyin karɓa. Matsalar su shine raddadin muka zo da hujja mu suke kalla, sai suke ganin sun karɓa mu suka bi. Mu kuma abin da muke kalla, magana na inganta to tafi ƙarfin ka ba taka bace, binta ya zama dole kuma ba kai aka bi ba. Da ga ba ruwanmu da kai waye, babba ne kai ko ƙarami, magana ta zama ita ce a kalla ba kai ba. Amma wannan ya daina sa mutane suna ganin arhar Abdul Jabbar. Kafin in ba hasi wani ya zo ya ce ya gyara shi, ya san matsayinsa tukuna shi. Yar wani rawar kai ko wani filan ko wani mitin ko zigar wasu 'yan boko da muka gagare su a daga su zugo ka, ka zo ka samu kana dan kimanta, kana dan samun kimarka da dan kumari, ana ganin ka da dan kumatu, ka zo dai a yage ka zama kwarangwal. Kai a hankali. Daga ce wadda maza suka zuba barkate muka bi ta kansu muka wuce. Wanda bai san yadda take ba aka zugo shi da kai shigo, to zai zo yana cewa me ya kai ni. Za ka yi wa Abdul Jabbar gyara, na'am, amma fa ka shirya. Inna sayda ziba ilaysa bihaini fatabassar wala tashim kulla barqin rubba barqin fihi sawa'iki haini la wala kulli da'irin wala kullu da'irin yalijul fakha walau kana muhdaqan bil lujaini wala kam man sa'a liyasda da fasdida walam yalqa ghayra khuffai Hunaini fatabassar wala tashim kulla barqin rubba barqin fihi sawa'iqu haini fabala'ul fatattiba wa hawa nafsi wa bazarul hawa dumuhul aini. Mutane su san matsayinsu. To saboda haka wannan gashi a fili, hadisi ya zo ya musu daɗi cewa Abdullahi bin Mas'ud ya tar da ana zikiri ya kori masu zikiri. A zo ne ake cewa wannan aka suka tubure dole a inganta shi. To shine kai Albani ga ce wali tamamil fa'ida azkuru huna asahha hadhihi turuq sanadan. Litamamil fa'ida azkuru huna asahha hadhihi turuq sanadan. Ku ji ba? Saboda in cika fa'ida a nan zan ambaci mafi ingancin waɗannan hanyoyi a isnadi. Wa atammaha matnan, mafi cikatta matani. Wai riwayatu Darimi min tariqi Umara ibn Abi al-Hasan, riwayat Darimi ta Umara ibn Abi al-Hasan. Qala kunna najlisu ala babi Abdullah ibn Mas'ud, muna zaune babu ƙofar Abdullah dan Mas'ud qabla salatil gadati, kafin asuba, kafin azhar. Fa iza kharaja mashina ma ila masjidi, muna jiran sai fito mu tafi tare da shi masallaci. Fa ja'ana Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa ya zo. Fa qala akhraja ilaykum Abu Abdurrahman ba'd, ya ce Ibn Mas'ud ya fito, shine Abu Abdurrahman. Qulna la, muka ce a a. Fajalasa ma'ada hatta kharaja, ya zauna mana, ya zauna gun mu har Abu Musa ya fito, har Ibn Mas'ud ya fito. Falamma kharaja qumna ilaihi jami'an, da ya fito muka mike gaba ɗaya. Ka gani suna da matsaloli da hadisin su ba su sani ba. In ya inganta kuma suna da mushkila da hadisin, ba mu kadai ba ne da mushkila. Falamma kharaja qumna ilaihi jami'an, da ya fito muka mike duka. To su tambayi malaman su hukuncin wannan mikewar. Faqala lahu Abu Musa ya Abu Abdurrahman, Abu Musa ya ce masa, ya baban Abdurrahman, inni ra'aytu fil masjid anifan amran ankartu, na ga wani abu a masallaci da na Musa, walam ara walhamdulillahi illa khairan. Amin. Yace ban ga komai ba illa alkhairi. Qala fa ma huwa, me ka gani? Fa qala, ya ce ishta satara fa satara, in Allah ya tsawaita ma rayuwa zaka gani da idan kama na mun je zaka gani, suna nan suna yi.
Qala ra'aytu fil masjidi qauman hilaqan julusan yantaziruna as-salah. Na tadda wasu mutane a masallaci halka halka zaune suna jiran sallah. Fi kulli halaqatin rajulun, kowace halka akwai mutum, wa fi aydihim hasan, hannunsu da tsakon kwani. Fa yaqulu, wannan mutum na da yake kamar jagoranta halkar yana cewa kabbiru mi'atan, fa yukabbiruna mi'atan, fa yaqulu hallilu mi'atan, fa yuhalliluna mi'atan, wa yaqulu sabbihu mi'atan, fa yusabbihuna mi'atan. Yana cewa da su ku yi kabbara 100 sai su yi, ku yi hailala 100 sai su yi, ku yi tasbihi 100 sai su yi. Qala fa ma za qulta lahum? Abdullahi bin Mas'ud ya ce me kace musu? Qala qultu lahum ma qultu lahum shay'an intizara ra'ayika wa intizara amrika. Ban ce musu komai ba saboda ina jiran ra'ayinka da umarninka. Qala afala amartahum an ya'uddu sayi'atihim? Yace me yasa baka gaya musu ba su ƙirga ayyukan su munana? Wa dhaminta lahum alla yadhi'a min hasanatihim, ka gaya musu hasanarsu Allah mun ci ɗaya ba za ta bata ba. Mana Ubangiji yana ƙirga ta. Summa madha wa madaina ma huwa ta ata halaqatan min tilkal hilaqi. Muka tafi tare da shi, muka ji har muka cimma wata halka daga waɗannan halakoki na masallaci. Fa waqa alaihim, fa waqafa alaihim, ya tsaya kansu. Fa qala ma hadha allazi arakum tasna'un, me haka na ga ku ne? Qalu ya Aba Abdurrahman, suka ce ya Aba Abdurrahman, sunan alkunyarsa kenan, hasan na'uddu bi hatta takbira, tsakon kwanne muke ƙirga kabbara da ita, wata lila da hailala, wata tasbiha da tasbihi. Qala fa uddu sayyi'atikum, ya ce ku ƙirga sayyi'arku, ku ƙyale hasana. Fa ana dhaminu alla yadhi'a min hasanatikum shay'an, na lamunce muku ba abin da zai bata na ayyukanku ba sai kun ƙirga ba. Ma'ana Allah zai ƙirga. Wai hakum ya ummata Muhammad, kai can ku ya ku al'ummar annabi, ma asra'a halakatakum, mamakin saurin halakau. Haula sahabatu nabiyikum sallallahu alaihi wasallam mutawafirun, ga sabon annabin ku fal. Wazini ya thiyabuhu lam tabli, ga tufafinsa har yanzu ko tsufa basi ba. Wa an yatu lam tukassar, ƙwaryar da yake cin abinci ba har yau bata fashe ba, yana nufin bai daɗe da wafati ba. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda yake riƙe da raina cikin tafin iko nasa, innakum la ala millatin ya adamin millati Muhammadin. Wannan kamar gatsi ne, kuna nufin kuna kan wani addini ne da yafi addinin shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aw muftatihu baba dalala ko babi dalala, yanzu ƙofar bata za ku buɗe. Faƙalu, suka ce wallahi ya Aba Abdurrahmani ma aradna illa alkhaira, muna rantsewa da Allah ba mu nufi wani abu sai alkhairi. Qala wa kam min muridil khairi lan yusibahu, ya ce da yawa mutumin da yake nufin alkhairi bai kai ga alherin ba. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haddathana, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya mana hadisi, ya zantar da mu. Inna qauman yaqra'una alquran, wasu mutane suna karanta Qur'ani, la yujawizu taraqihim, baya wuce munduwar wuyansu. Wa aymullahi na ƙyale. Wa aymullahi, na rantse muku da Allah, ma adari la'alla aktsaruhum minkum, ban sani ba wata mafi yawan su duk ku ne. Yace da waɗannan sun matawalla anhum, sun ne ba da baya. Fa qala Amru ibn Salama, kun ga na sata da girma, to kun ga fa ga miriwar ba Amru ibn Umara ba ne, kakan Amru dan Yahaya, Amru dan Salama ne, kakan Amru, a kakan abuwan Amru dan Yahaya dan Amru, ba kakan Amru dan Yahaya dan Umara ba. Kun ji inda san zuciyar ya faru. Shi darumin da kansa ya faɗi rawun a ala, Amru ɗan Salama ne, Amru ɗan Salama ne, shi kuma sai ya mai da shi Amru ɗan Abil Hasan al-Mazini, Amaratu ɗan Abil Hasan al-Mazini.
Shi Albani gashi shi kuma nan ya ce Amru dan Salamatal Hamdani. Saboda me ya canja wannan kakan da wancan? Saboda wancan jikan. Shi Amru dan Yahaya an ittifaqi da'ifi ne. Amru dan Yahaya dan Amru, jikan Amru dan Salamatal Hamdani. To kun ji fa karatun bawan Allah ya tsallake mas'alar sai ya tafi wani gudani, saboda yana ganin karamar loma ce. Yana fara ne mai dariya a raina, rubuta littafin yaro kace kai mun wayo. Aka je kuma aka saɓi lukuda aka yi haddata, aka zuwa shafin ana sa nuna shi ita kanta mukaddimar aban tsoro an haddace ta a wannan kwanukan, an haddace ta. Amma ya aka zo shafi ɗaya ne biyu ya haddato, da ya ganni na ganshi ya mance shafukan. Ba a kowane ƙwarya da abokin birminta, saboda an raine mu kan tawalu'u ne. In banda haka duk waɗannan ba abokan magana ta ba ne a ilimi, ba alfahari nake ba. A mustawan ilimi dukansu ba su annan magana ta bace wallahi lazim. Amma yanzu mun zo gabar da za su gane haka, in cika baki nake zan nuna musu. Za ka zo a ce idan ana ce a gyara a gyara, karainan hankali ka aje nukudar da akanta nake magana. Malamin ka yayi kalbi, kalbin nan gaba yake da dassi, kalbin nan gaba yake ta dalisi, wanda duk ya zama kazzabi wadda'i, ba za a kuma amfani da fatawarsa ba, ba za a kuma karɓar iliminsa ba. Ya rushe, ya zama mutumin banza. Shi kansa ya rubuta ga littafansa uku. Kuma ka ce ka yadda ya kalbin, amma wai ai tunda wanda ya sa sahihi ne shi yasa baka ɗauko. Ai dan sahihin ne dalilin da za a yi maganar kenan. Da ɗauke sahihi yayi ya sa da'ifi, to ai ba zai zama kalbi ba, ya zama wahami. Ya hadisi naka ne, sai dan hadisin wanda yake son ya rusa ne. A hadisin da kake son ka kafa hujja da shi, ka cire rawi da ifi ka kawo sahihi, ka kawo da ifi ka sa, ai ba za a tume ka da kalbi ba, tunda hadisin yana kira ni ga mazhabarka. A sai ka tadda rawin da baka isa ka inganta shi ba, kamar da yanzu ya buɗe wannan shafin yana ga wai ni zai wa dabarar. Ana tambaye shi nace kana ga zaka iya abin da Albani ya kasa? Da zai wa a inganta Amru dan Yahaya dan Amru, wallahi da Albani bai cire shi ya canza ba. Ba dan da zai iya inganta hadisin Amru dan Yahaya dan Amru ba, mace ba ta haifi wannan dan ba. Duk littafin da zaka kawo zan ninka maka shi. Amma malamai sun haɗu kan da'ifi ne, shi yasa Albani ya cire shi. Kuma baka isa yanzu ka tabbatar da hadisinsa ba, baka isa ba. Dan haka ya cire shi ya canja shi da wanda yake sahihi cikin rijalul Bukhari wa Muslim. Kuma ita nake nuna a gun. Kuma nace yayi kalbin ko bai ce yayi. Yayi ko bai ce yayi. Ya cire rawi ya canja da rawi dan ya inganta hadisi, ya ce yayi. Saboda haka kun ga abu na ɗaya kenan. Wannan shine a ji da kyau jama'a. Wannan fa ita ce a rigima ta ɗaya ya tsallake ta. Rigima ta biyu ya ce siƙatu ne dukkan ruwatun hadisin, a ji da kyau, ya ce rijalul Bukhari ne in banda Umara, in ji Albani. Na ja lamba ƙasa na ce na kuma gyara maka wannan shi ma. Hakamu ɗan Mubaraku baya cikin rijalul Bukhari a sahihi, a Adabul Mufrad yake rajulul Bukhari. Kun ga sun tsallake ta ita ma. Amma shi yana nuna Hakamu ɗan Mubarak yana cikin rijalul Bukhari a Sahihul Bukhari. In mutum zai iya kawo ya ce gagun hadisi ɗaya na Hakamu ɗan Mubaraku a Bukhari, kawo shi. Adabul Mufrad ne. Shi ko wannan bai lazumci saha a ciki ba dama. Har mawdu'an hadisai duk ya kawo. Da aka baya aka kafa hujja da shi. Suka tsallake wannan. Daga nukudodin da suka gudu suka bari. Allahumma amin. Ku kalla da kyau. Nukudar qumna ilaihi. Ai na ja mata layi. Ba su ɗauko ta ba.
Daga nukudodin da suka gudu suka bari, shi a hadisin an faɗi ma da suwa ake, ba wai maganar carbin bace ko kira tsakon kwanin ko yin zikirin ko kirgar, a'a ba ita bace. Shi Abdullahi bin Mas'ud ba wannan ce rigimarsa ba, ya faɗi ƙararra me ke nufi cewa khawariju ne su waɗanda ƙur'anin su ma ba a karɓa. Ai ya faɗa, ya waro ƙur'anin da ambato, shine nukuda ta shida. Nace dan me ba ku haɗa hana karanta Qur'ani ba? A asarin wannan da kuke son ku inganta, ku hana riƙe carbi, taruwa a zikiri, an yayi ci da tashi abin da ya waro ma bizati, innal ladzina yaqra'una alqur'ana la yajawizu hanajirahum humul khuwaisiriyat, ya ce la adri la alla aktsarukum minhum. Me yasa baka ɗau wannan baka hana karanta Qur'ani? Shi kuma da ya zo ba magana kirgar ye ba, magana adadin ye ba. Dan kirgar da ta ce a ƙirga sayyi'a, kaga ya yadda da ƙirga. Hasana a barwa Allah zai ƙirga, kaga bai Musa kirgar ba. A musan ya ce a ƙirga sayyi'a, ƙyale hasana. Me ya ba da misali da shi? Karatun Qur'ani. Yace akwai mutane annabi ya gaya mana za su zo masu karatun alqur'ani amma iya kasa makogar ba su ba shi. Wannan ka ja kwaci kanka daga wannan in ya inganta, kafin ka hana riƙe carbi, kafin ka hana taruwa a zikiri, me ya kamata ka fara hanawa? Abinda shi Ibn Mas'ud ya faɗa ƙarara, karatun Qur'ani. Sannan to kun ga wannan duka fa sun gudu sun ba su, sai suka ɗauko mas'alar hadisin da na kawo na Mas'udi. To ita kuma za mu raba gari da su kanta. Sai na takwas, abu na bakwai ne wannan wanda suka ɗauke shi a na farko, kuma nan ma ya dungu, sai ya ce Mas'udi hadisansa na Bagadaza ba a karɓa. Na tambaye shi a sittinatu na shekarunsa a ina ya zauna, a sittinatu nasa a ina ya zauna, amma bai san amsa ba. Na ce magana Basara ce da Kufa ita ake, ba magana Bagadaza ake ba. To ita ma ɗin wanda ya ga zai latsa ɗin kenan bai kai ba, domin da bakinsa ya faɗi rawin Kufi ne, kuma da bakinsa ya ce riwayarsa a Kufa sahiha ce, ya faɗi. Uwa uba, abu na takwas, na ce kai ku kaddara wannan rijalu na hadisin ko asar silsila ne zahabiyya, as-silsilatu zahabiyya ne, Nafi'u ne daga Ibnu Umara. Ba za a karɓi hadisin asarin ba, za a yi wurgi da shi. Na jero musu a hadisu da annabi yake kwaɗaitarwa a yi halka, annabi yake kwaɗaitarwa a yi zikiri, annabi yake ba da adadi. Na jero ga su suka tsallake, ba su ɗauko wannan ba. Na waro babin halkar, na ɗaure Albani da jijiyar jikinsa. Kai da kanka gashi a cikin sahiha hadisi na 2562 ka kawo, ka tabbata ya hassana, annabi ya ce idan marattum bi riyadil jannati farta'u. Kila wa riyadul janna, qala me hilaqu dhikri. Yau annabi na ce kun tadda halqar zikiri ku shiga. A ce Abdullahi bin Mas'ud ya tadda yan zikiri ya fasa su, sai a ce da shi baka kyauta ba. Duk girman sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya da shi, bai kai sayyidina Umaru girma ba. Haka ne? Sadda Hassanu yake zaune a masallacin ma'aiki yana rera anashidu na mada'ihu, sayyidina Umaru ya harare shi, kala bai ce ba, amma hararar ce ga ba zai shiru ba, sai ya ce kad kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka. Yana Bukhari ko baya nan? Sai na Umaru fas istakana, sai ya kwantar da kai ga gaskiya, dan ya san an yi. Da za ka dinga harara ta ina waƙe-waƙe a masallaci wanda na yi a gaban wanda ya fika shi kuma ya yarda in ci gaba, kuma yau ka zo kana harara ta. To idan an ga sayyidina Umar wannan, min babi aula a ga sayyidina Ibn Mas'ud, dan wanda aka faɗa wa gaba yake da shi, kuma su tasbihi suke, tahmidi suke, takbiri suke, shi kuwa ka yake. In ka isa ka, me yasa ka tsallake wannan ka gudu ka batta ka tafi maganar Amru dan Yahaya? Amru dan Yahaya addini ne? Ba za su iya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za su iya.
Ita ce nukuda ta 10 kuma a ciki. Daga nukudodin da suka gudu suka bari duk a ƙarƙashin hadisin na kawo, wanda ko nai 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 ƙara ƙara wani abin akwai bai ƙaru ba. Gata na ce muƙaddara ya inganta Ibn Mas'udin ya hana ai halka ai zikiri, tare da ya inganta shi kuma annabi ya ce ayi, kai ya ma sha fitowa ya shiga ayi da shi, ya sha faɗa falalar yin, ya ce kai ya ga mala'iku suna dabdala, ko ya ce Ubangiji yana alfahari don haka ya zo, ko rahama ya ga tana zuba ya zo ya samu rabansa. Duk a wannan komo gashi abin da yake faruwa a littattafansu. Na ce ku duba Zadul Ma'ad min hadi khairul ibad, juz'i na 1 shafi na 75. Ibnul Qayyimi ya ce dan me za ku ce ba za mu dinga ɗaga hannu a sujada a ruku'u da ɗaguwa daga ruku'u ba? Saboda Ibn Mas'ud ya hana. Wannan ne farkon aikinsa da ya hana ko yayi aka saba. Daga ayyukansa an bar abubuwa da yawa wanda ba su kai wannan ƙarfi ba. An bar masa tadbiki, an bar masa iftirashi, an bar masa tsayuwa tsakanin mamu a sahu, an bar masa sallar farilla a gida ba iqama ba kiran sallah, an bar masa, an bar masa. Na ce to ku kuna da damar ku ga Ibn Mas'ud wannan, mu ne ba mu da ita. Me yasa suka gudu suka batta? Su ban amsa in suna da amsarta. Abu na 12, maganar carbi da ya lankaya a ciki. Na ce ta yaya Ibn Mas'ud zai musu ai carbi? Annabi ya tabbatar da ai carbi. Na faɗi maraji'un, duk irin yunkurin da Albani yana rubuta hadisan nan bisa san rai ne, na baje shi. Hadisai sun tabbata gagar annabi ya yarda da carbi. Kuma a ƙarshe ma garin rawar kai Albani ya kawo na hadisi ce annabin kansa yana da carbi. Dalilin ya ruguza hadisin kuma ya kasa ruguzawar, ita ce magana ta 13. Me yasa ba ku kawo yadda bayanan da ya na ruguza carbin? Ku dawo da su, ina jiran ku, ku zo ku ruguza carbin. Annabi yana da carbi, ya kawo hadisi kuma kasa ruguje hadisin. Wannan ita ce ta 14. Na musu ƙari hadisin mas'ulatun mustandaqatun, fatawar da shi Albani ya matsa lamba cewa ba a san carbi ba asarul awwalu, yatsu aka sani. A koma shafi 251 za a ga na kawo musu kafin komai. Amsar farko da na fara ba Albani, ci masa bashi ne a aljihunsa. Na ce to wannan magana taka ta cewa al'asarul awwalu sahabbai da tabi'ai ba su san carbi ba, ka ƙaryata Ibnu Taymiyya a juz'i na 22 shafi na 297 a fatawa, ga abin da Ibnu Taymiyyah al-Harrani yake cewa: wa addu tasbih bil asabi'i sunna, ƙirga tasbihi da yatsu sunna ne, kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lil sa'i sabbina wa qudna bil anamil wa aqidna bil anamil fa innahunna mas'ulatun wa mustandaqatun. Sunna ne ƙirga carbi da a ƙirga tasbihi da yatsu. Wa amma adduhu bin nawa wa nahwu zalika, ƙirga zikiri da tsakuwa ko makamancin tsakuwa kamar kwallaye da makamantansu, fa hasanun. Ibnu Taymiyyah ce abu ne mai kyau. Me hujjar Ibnu Taymiyyah? Yace kana min sahabati radiyallahu anhu man yaf'alu zalika, akwai daga sahabbai wanda suke yi, suna kirgawa da tsakuwa da makamantan tsakuwa. Yace a ra'ilul awwal ba a sani ce tsakanin kai da Ibnu Taymiyyah ɗaya makaryaci ne. Sai yau su zaɓi na zaɓa, ko Ibnu Taymiyyah ko Albani. Yanna ya lissafo kadar annabi Ummul mu'minin tusabbihu wa qarra ala dhawra warwi anna abawu kana yusabbihu bi duk Albani a Ibnu Taymiyyah kawo. Suka gudu suka bar wannan. Na 15, tasihin Zahabi ga hadisin da Albani ce kuskure ne. Na yi bayani a gun mai matuƙar muhimmanci. Isnadai ne guda biyu, ku ji da kyau.
Albani bai iya zaluntar Hakimu da Zahabi ba, sai da ya ɗauko asanidu guda biyu ya haɗe su gu ɗaya mai da su ɗaya, abin da ya saba cin amana, kuma na fito da cin amanar tasa. Isnadi ne biyu ya haɗe gu ɗaya, don in ya raba su to ya rubuce. In mutum ya isa, me yasa bai ɗauko wannan da a ƙarƙashin wannan na kawo? Me yasa mutum ya gudu ya batta? Na 16, a ji da kyau, ya yi wata hiyana. Mas'alar Ibn Hazmin ya kafa hujja da shi, Saji ya samu ikhtilati. Na kawo bayanin cewa ƙarya ne, Saji bai samu ikhtilati ba. Me yasa ba a kawo min ita ba a ce ba gaskiya shehun mu yake, kai kake ƙarya? Saji ya samu ikhtilati. Na faɗi dalilai na, inda dalilan Albani ne na tabbatar da wannan ƙarya ta Ibn Hazmin, ya kawo min ita ma. Kuma na kawo karan da yayi shi a kankin kansa kan mas'alar abin nan Ibn Abil Hilali, ya ce da ifi ne a babin hadisin carbi, ya kuma koma can cikin Irwa'ul Galili ya amfani da shi ya tabbatar da hadisi, ya sa shi cikin siƙatu. Me yasa aka gudu? Me yasa ba a kawo ta ba? Ga Abu Yusuf al-Qadi, ga Abul Awami Imranu dan Dawaru da ya kawo hadisin sufaye, hadisin Abdalu da ya musa, ya je wani kuma kafa hujja da shi. Duk wannan ƙarƙashin hadisin Abdullahi bin Mas'ud take. Difa'in sa kan Hammadu dan Salama da tafka da warwarar da yayi kan Hammadu dan Salama da ƙoƙarin kafirta wanda duk ya soki Hammadu, kuma sahun farko Buhari ne ya soke shi. Haka haka ga sunan na 17, 18, na 19, na 20, ga sunan na 21, maganar da ya cewa Ibn Mas'udin da carbi na daga cikin aikin da annabi ya ƙarrar da ba zai ɓuya ba gare shi. Na jero masa tambayoyi, na ce Allah sarki, abin mamaki, yau ga shi kana ce mana da annabi ya ƙararrar da riƙe carbi da Ibn Mas'ud bai jahilta ba, amma ku kuka ce mana ba ku yadda da taɗibiki da yake ba a sallah. A nan kun yadda zai iya jahilta aikin annabi, ba ku yadda da iftirashi ba a sujjada, kun yadda zai jahilci aikin annabi, ba ku yadda da tsayuwarsa ba limami tsakanin mamu biyu, a nan ma ya jahilci aikin annabi, ba ku yadda da sallarsa a gida da ba kiran sallah babu iƙama ba, kun ce duk wannan bai halatta ai koyi da shi ba. A nan duk ya jahilci annabi, a carbi ne ba zai yiwu ya jahilci annabi ba. Ina amsa, me yasa ba su ban ba? Mun tafi gaba, ya kawo huyud na yar Ibn Mas'ud a Ibrahim an-Nakhai al-Faqihul Kufi. A ji da kyau, na saba masa amsala a ƙarƙashin wannan munkarin na Faqihul Kufi da yarsa da ya kawo, ga maraji'unsu duk na yi bayani har da lambobi, da kuma ƙwange da ya yi wa Ibn Abi Shaiba ya canja masa magana. Kai hasali shi Abdullahi ibn Mas'ud ma abin da yake nufi da batun ƙirga a fili yake, ya fito ƙarara. Kuma a cikin Ibn Abi Shayban Albani ya tsallake hadisin sahihi kuma isnadi silsila zahabiyya, ya tafi kar ya ɗauko na hadisi ya juya biya wata buƙata. Duk wannan sun gudu sun batta. Ga amsala da na saba na Ibn Mas'ud, in dai duk da shi za a kafa hujja, bai yadda da mu'awwizata ne ba, Bakara a an falaki da Nasu, cewa Qur'ani ne, a matsayinsa tofi ne, ruqiyya ne. Na kawo abubuwa da yawa waɗanda agunsa ba su tabbata ba. Na ce duk wannan kun saba mai salafiya ba, duk ba su taɓo wannan ba. Ku kora ku tafi, gashi nan mas'ala ta 27, 28, abin ne da yawa masu tsayi a cikin mas'alolin. Na ce uwa uba Abdullahi bin Ummi ibn Abbas ibn Mas'ud bai taɓa yadda da ai rubutu ba.
Shi so yake a komai ka zama alaramma kawai. In hadisin ne ka haddace, in alkur'ani ne ka haddace. Ya ce wallahi duk wanda aka gaya min ya rubuta hadisin ma'aikin Allah, zan je in sa shi ya wanke, ko in yaƙi in masa ɗan banzan duka. Ku gaya min inda yake, ko a ƙasar Hindi yake, sai na je na sa shi ya wanke. Duk wannan an aje ta, ku gayan yadda za su waye a cikinsu zai iya muƙabalar wannan matsalolin in dai akwai su a littattafai, ba ƙirƙirar su ne na rubuta ba, da ya za ka ƙwaci Albani? Ba zai ƙwato ba, kai ma kai ta kanka tukun. To ga su dan dai jama'a, ya ƙidu tasbiya biya minihin nan kansa na yi wa Albani gyara, biya minihin nan ba su isa su tabbatar da ita ba, ya ƙidu tasbiya shi ya tabbata. Biya minihi duk malamin hadisin da ya yadda ya haifu, ai an fara zama inda wanda ya isa ya tabbatar da biya minihi da Albani maimaita ta sau 17, wanda na daɗa maimaita ta salafiya sai dai shi da mutum zai yayi, amma maki gani sai dai kau da ido, sai dai harara, amma babu wani ɗa a salafiya da ya isa ya tabbatar da wannan lafazin da ya maimaita sau 17. Ni Abdul Jabbar na ce babu shi. Har ka je 30 ta'aqqubin da yawa Nawawi, nan ma na gyara mai ta'aqqubin. Ta 30 ce fa da ƙarƙashin hadisin Ibn Abdullah bin Mas'ud ne wannan. Me yasa ba ku kwaci malamin ku ba ku ce abin da ya gaya wa Nawawi gaskiya ne, ku faɗi hujjar ku? Abu ya tafi har zuwa ga 31, inda na gaya mai uddun nan ma ga wasu riwayoyi ya uddu tasbihan nan a sallah ne, ba a wajen sallah ba ne, a cikin sallah ne, kuma a sani da babu wata dama ta akauci. Ga sunan na kawo. Me yasa ba su ɗauko magana ba? A sallah ne sunniyar aqdu tasbihi bil yadi, ya muku matasa, sai a sallah. Yau ku rubuta wannan kusa ta a cikin wa'azinku. A wajen sallah wa nasi da nuna haka. Na kuma kawo adilla. In asarin ya tabbata, na ce kuna da rigima da yawa a ciki. Daga cikin rigimar lam ara walhamdulillah illa khairan, ya za ku yi da ita? Lam ara walhamdulillah illa khairan, nace wannan daidai yake da ni'matul bid'atu hadhihi. Ya koma yabo. Munkari na sharri ba za ka ce lam ara illa khairan ba, kuma haka ce walhamdulillah, sai ka ce lam ara illa sharran wal iyazu billah. Haka ya kamata. Uwa uba kuma ga maganar miƙewa, ga maganar daga ciki na 33 na ce musu in za mu yi amfani da wancan asarin dole kuma sai ku riƙe carbi. Dole bambancin mu namu na ƙirga hasana ne shine kuke gyarawa, to sai ku riƙe na ƙirga sayyi'a, saboda ya ce a ƙirga sayyi'a, dole ku yi carbi na ƙirga sayyi'a, dan haka ya ce a hadisin. Mu mu yi na ƙirga hasana, ku ku yi na ƙirga sayyi'a, amma ba dole ku yi tun daga shi haka ya ce. Ya ce a ƙirga sayyi'a, ta dole a yi carbin kirgarta. Uwa uba na ce da'awar malamin ku wai an fitar da masu zikiri daga masallaci, na ce tare da girmamawa ƙarya malamin yake, kuma ga ni cike da bakin na faɗa inda duk za a je a zauna a haɗu a zauna. In murya ta yi dubu ta gaskiya ce ta guda ɗaya da za ta ɗauku. Ina maimaitawa, babu wani ko a maudu'in a na ƙaryar ma ba inda aka ce ya ce su fita. In kana da gun ka kwaci malaminka ko ka huce haushinka. Karatu ne nake magana, kai karatu ka mayar min da amsa. Duk Duniya ba wannan nassin, ƙaryar 'yan salafiya ce, bai ce su fita ba, fita ya basu suka ci gaba. Amma kaddara ya inganta cewa ya kore su ƙarya ne. In tawa mutum zafi ga da hanyar da na faɗa ya mai ramu. Kaji ga masaloli mutane kun gudu kun bazu ku ɗauko wani magana Amr dan Yahaya, wani Amr dan Yahaya. Da Amru babu Amr wannan addini na ina ruwansa da wani Amr dan Yahaya dan Amr. Sai ka tafi ka ɗauko magana ta ƙarshen lamba, ka zo kuma za ka rena hankali Amru sahihi ne. Sahihi ne. Ka ɗauko magana ilimi, ai magana ilimi. Zama na gaba, in 'yan salafiya tun da suka fi wannan usulubin, aka fara kuma cewa wai an fahimci ba na son kinan a tare da jama'a ai karatu, da haka ma na zari mai jiki na je na kai masa ziyara. Kai ka ji kuma wani kuma cin amana. Tsari muka yi da su, kun ziyarce ni, ni ma zama na gaba zan zo, yadda muka zauna a nan zama na gaba mu zauna gunku. Kuma na ga zaman an ki kira na dinga tuni, kuma da ƙarshe na ɗan mota na tafi. To ni ba na tozarta mutum in shi ya ga yaɗa wani abu daban kaina, ka ce dan kar ma a yi zaman na nemi in je in ganka a keɓe. Allah sarki, wai sauro ce da giwa shirya zan tashi. To mu je a haka. To yanzu gashi kun samo kaina, kun gano ni, to kakku yadda. Da haka ma da aka tashi sanar da ni din akwai abu da suka yi, da aka ce mun to ai na za a zauna gidana ko a masallaci, wato ana son a nuna me na zaɓa, zaɓi katika aka mun, wace irin kunyata nake so, a ta sirri ko ta cikin ganganku, wacce na zaɓa. Sai da suka aje wayan ma na gane wannan, na ci a ni za a yi wannan shegantakar, sai na kira su, na ce na ji kun raba biyu, kuna magana gida ko masallaci, kuna nufin a mai da abin hiwar maftu mu sanarwa? Su da kansu kuma suka guji matsalar. To amma ni na ba su garantin ku nan mutane ne a ma'anar mutane, za ku girmama wanda ya zo mu tauna magana ilimi fiye da ni, saboda kowa da renon da aka yi mai. To tun da abin ya zama haka, yanzu sun ga yanzu za su je mas'ala 117, a wata riwayar 114 za su tattaro mun su. To shi kenan, ina jiranta mas'ala 117, ina jiranta a cikin muƙaddima take ko a ta ɗayan take ban sani ba, ko a ta ɗaya da ta biyun take, ko a ta biyun take, ko kuma a iyawul aqida kawai take, ko dukansu ne, Allahu alamu. Ni dai ina jira a fito min da su, dan ni ba na ɗar ai min gyara, amma ba ga da hanyar da nake gyara ni, ba da rainin hankali in zauna in tsara abun kada dabara nan in yi dabara. Da haka nake tintini da gayya ta fashi ta fa sani, da haka nake da gayyar ta fashe tuni. Ba abin da ya sa gayyar take ta da cikar banti illa an fahimci tafiyar gaskiya ake, kuma gaskiyar ta aka sa gaba, kuma ita kadai muke son mu birgi, domin gaskiya ma'anar ta Allah. Shi ko Allah duk abin da za ka yi dansa, abin duk da ba dan Allah ba bar shi. Da haka ƙarshen zance, ni abin da nake ce musu da ita wannan abu ranar da za a yi aka tattaro matsalolin nan 107 da 17 aka ba ni su na gama nannage su, su shelanta jama'a su in shelanta wa ta ai a gaban kowa, ai a gaban kowa. Ni yanzu kiran da nake kenan, ba ma magana a je gidana ko a mai da ita yawan mashahudan a shelanta duk duniya ta zo, ba wanda zai ce ihe a banni da ni da wanda suka yadda ya isa ya wakilce su, kansa ya yi ƙwarin karo. Kaga dai ban gansu ba, amma tun yanzu ni na ba da kaina, kuma na yadda ta zama buɗaɗɗa, ba dan ina alfahari ba, saboda ni ɗayan abu biyu ne kawai, kuma dukkansu kowanne a guna ba abun kunya. Ni ba yaron wata ƙungiya ba ce, babu ni ba ni da wani ubangida sai manzon Allah. Haka ba na tunanin wata ƙungiya ta ban wani kwayari ko a turo da wata sakula daga wata ƙasa ko wani ɗan boko ya fushi.
Ya ce abin da yake mun ya daina. Ma'aikin Allah ne ubangidan guda ɗaya, laysa liya shay'un wala liya qudwatun ghairu khairil khalqi dahal mursala. In ka zo da bayanai na annabi da suka fi na hannuna, na ji bayanin ubangida na agunka, da haka aguna ca zan maza maza ba ni kayan ubangida na. Ba ni da wata matsala, ban da wani ubangida ban da shi. Ka ji bambancin mu. Kuma ban da wata ƙungiya sai ta ma'aiki. In kuma na fi ka hujja, to ka fa sani ba ƙaramar kasuwar da za ka yi wa wayo ba ne ka daki hanci a cikinta, wallahi ba zai yiwu ba. Ba abin da zai tasiri a wannan dagar sai hujja ta haƙiƙa. Ga dalili na, ina naka. Amma na ɗauko sunan rawi ka dai yana ni lalaba lalaba ka kaɗa ni cikin littattafan tarihi, nan ba zai ƙwace ka ba. Da haka nake wa mutane albishir cewa kaset wanda maganganu na ba su fita ba kar a damu. Na kyamarar bidiyo da aka ɗauka tawa ya fita, kuma shi gashi ma da hoto ne da murya gaba ɗaya. Masu karɓa su zo a ba su aje a fitar a yaɗa CD ɗin na bidiyo kaset. Allah ya datar da mu. Tare da haka ina rufewa da jinjina gare su, saboda ya fi irin wannan cin jifan ko ƙazafu da jifan nesa, a wanda har ya iya ya zo ce a tauna ɗin. Ni abin da ba na so, kamar da na faɗa tun farko, mu tafi tafiyar Allah, amma dabaru, to ni a nan matsala ta take. In dai na fahimci dabaru za a yi, to yanzu za a yi baran-baran da ni, dan ni ba dabarun zan ba, ba wayo zan ma ba, nassi ne kawai ina da shi gashi, in babu na daban da shi, in kana da shi kawo gashi, in babu ka kyala wani magana Amru dan Yaya kana kada mu cikin wani stari ya tare, mu shiga cikin rigimar da take tsakanin da kai ta akida da fahimta. Allah yana sama baya sama, yana nan kafin sama, yana nan bayan sama, dan haka yafi ƙarfin ya zama a sama. Kawai in kana da hujjoji kawo. Kafin saman a ina yake? In ya ruguza ta, idan sama'un shaqqat, ina zai shiga? To haka wannan shine rigimar da ya kamata kai tsaye mu buɗe a shiga. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi. Yago akwai yan uwa da suka zo za su karɓi dariƙa, akwai wanda ya zo daga ina ne? Eh? Daga bakin zuwo. Akwai wani ma daga wani gari da ya zo. Akwai wanda ya zo daga wani gari ɗazu. Eh, na? To jama'a, tsarin tafiya Sokoto gashi yanzu a mana bayaninsa, kuma sannan an nemi in daɗa tambihi game da shari'a da za mu shiga. Za a koma ranar Laraba. Ran Laraba ne ko Talata ne? Ran Laraba. Tsarinmu nan da aka san mu, mutane ne mu masu tsari. Ba zan hana ku yadda wasu suka ce a hana jama'a su je ba, ba zan hana ba, domin haƙƙin kowa ne. Rigima ce muke yi kan ƙwatan wa masallaci haƙƙinsa da aka ƙwatan mai, da wasu suka danne mai. Da haka ba zan hana duk wani musulmi ya je taya masallaci ƙwatar gurinsa ba, amma ina cewa mu zama cikin tsari. Babu ruwanmu da wani abu wanda zai zama saɓanin ladabi da biyayya. Kawai carbin nan da hasbunallahu shine aikinmu. In ka samu guwa inda za ka gani, ka kalla, ka ji, fa ni man baka samu wani abu kai ba dan wannan ka je ba, kawai dan ka je ka hasbunallahu ka ji abin da aka yi kuma za ka ji. Kuma kun san gu ne mai doka da ƙa'idodi, to a bi dokokin da ƙa'idodin, kowa ya san su. Da aka wannan kira da aka ina daɗe mana, to Allah mu zama cikin ladabi. Mu dai fatan mu kawai ai ta hasbunallahu, Allah ya kwato mana, ya tabbatar mana da haƙƙin mu na masallaci. Kawai shikenan abin yi. To ga Saidi Ali Lahawasu zai mana ɗan ƙarin taujihi game da tafiya.
Assalamu alaikum, shaƙan nabi. Kamar yadda aka sanar tun ranar Juma'a, wannan tafiya za a yi ta ranar Asabar ta sama, 9 ga watan 3. Kuma akwai tsarin motoci kamar yadda aka sani na haya, wanda yanzu ma mun je mun yi bukin. Abinda aka tantance na kuɗin motar nan, naira 3,000 Da 500. Motocin nan iri-iri ne, hawa-hawa ne kamar da kuka sani.
Muryar ce an sha.
Ai sai na ji bayanin.
Abin bayanin tafiya ne.
Tafiya ne wajen.
Assalamu alaikum. Na'am. Shirin tafiya in Allah ya kai mu, kuɗin mota naira 3,500. Kuma duk wanda yake da niyyar tafiya ya gaggauta kawo wa Malam Abubakar, mataimakin sakatare. In kuma kamar da rana ne ya shiga ma'ad, zai iya samun liman a Shehu na Shehu Aliyu Khawas ya bashi. Kuma mutum zai iya ba da advance, amma dai abin da ake so kafin Alhamis ta sama ka gama biyan kuɗinka. Sannan duk wanda suke da shirin tafiya a unguwanni ko mota private su zo su sanar, don za a ba su namba wadda za su shiga cikin ayari da ita, don ba a son a yi tafiyar wasa, ana son kowace mota ta san gurbinta kuma kar ta fita. Wannan shine a taƙaice.
To, masu karɓar wurdi za mu musu talƙini. Na'am. To yau gashi wata mai rabo daga Nijar ta aiko da carbi gashi. Tun daga Agadas ta ce a kawo a mata talƙinin ɗariƙar Shehu Abdulkadir. To zan musu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa muna cikin marabauta. A rufe ido. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. To na muku talqini, Allah ta'ala ya sa mun shiga cikin rabauta, cikin ayarin marabautan ladina la khawfun alaihim wala hum yahzanuna min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Akwai rashi da muka yi, ya kumban Alhaji Nura da muka yi addu'a ran Juma'a, to ya turo yanzu ta rasu. Allah ji kanta. Ga Umaru hadimin Jami'u Amirul Jeshi, shi ma yanzu aka turo kakansa ya rasu, Allah ji kansa. Kuma a cikin Muhammadawa akwai Malam Bala, wani makocin masallaci, jarumin namijin nan mai shigowa yana duk harkar masallaci gaba-gaba, yana kwance shi ma ba lafiya. Da Allah ya kamata a zumunci a je a duba shi kuma a yi masa addu'a. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Wanda a tafiyar nan da gwamnati ta tura su suna can Turkiya, sun aiko ta waya neman cewa da Allah, da farko suna gaida malam kuma suna so a shigar da su addu'a karatu.
Akwai 'yan makaranta da gwamnati ta tura karatu, to akwai daga cikinsu waɗanda 'yan Ashabul Kahfi ne, suna roƙon addu'a Ubangiji ya fidda su kunyar ita hukumar da ta ɗau nauyin karatun. Allah ya sa su samu ilimin mai amfani kuma su dawo su ƙasa amfani da al'ummar ƙasa su amfani ta wannan karatu da suka tafi. To shi ma ya tafi? To Allah sarki, Malam Shamuilu shi ma an ce bai ji daɗi ba. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. To muna da baki tun daga Gombe da suka zo maukibi suka tsaya don su ji karatu, Ƙauran Namo da su ma don su ji karatu ba su tafi ba, mutanen Bauchi don su ji karatu ba su tafi ba, mutan Katsina don su ji karatu ba su tafi ba, mutan Zamfara su ma don su ji karatu ba su tafi ba, mutanen Jos su ma don su ji karatu tun jiya suke zaune duka ba su tafi ba. To.
To Allah ya ba su lada. Ga jama'ar shehunanmu na Nijar, Nafisawa da Agadas, su ma duka suka tsaya don su halarci wannan makaranta. Allah ya musu zakaya da alkhairi, Allah ya mai da su lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Muna shigar da yar Malam Ali a addu'ar da muke ba a sa ta ba tun wancan satin, kuma Allah ya mata rasuwa, babbar yar Malam Ali, Allah ya ji kanta, mata gafara. To babu laifi, ni ma ina so ina roƙo addu'a mura Allah ya yi saboda maki duka ya shafi ya mu'afi ga marasa lafiya.
Ya shafi, ya shafi, ya shafi 12.
To ga 'yan birnin kudu can su ma ba su tafi ba, suna sun tsaya don su ji karatu. To duka Allah ya kai su lafiya, Allah ya ba da lada, cikakken lada saboda girman ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum.